Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Wasu ahalin tsatsan marigayi Shak Nasiru Kabara, Allah ya gafarta masa, sun ƙalubalanci wata propaganda ta yunƙurin keta wasu turaku da malamin ya mutu ya bari. Waɗannan turaku dai wata alama ce ta musulunci wanda kuma daular Usmaniya ce ta samar da su. Wasu matasa a nan Kano sun ɗauki gabaran gabatar da wani tattaki domin dai nuna ƙyamarsu ga mata da suke shafe-shafen bilitin wajen sauya fata. Har ma suka sanya ranar da za a yi wannan tattaki a nan jihar Kano. Sannan hankali sana'ar Ofe ta fara samun gindin zama a faɗin jihar Kano, yanzu haka dai an buɗe wani katafaren kanti da ake ba da hayar kayan kicin mai taken Ishirin Marainiya. Hausa kan ce da hanau gara nau, mambobin kwamitin karta kwana kan yaƙi da cutar COVID-19 da gwamnati ta kafa sun ce kuɗin alawus na wata guda da gwamnatin ta basu ba zai rufe musu katara ba. Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin Inda Ranka na wannan lokaci da muke fatan ƙarƙare shi da saƙonnin rayoyinku. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Wasu ahali da katsatsen marigayi Maulana Sheikh Nasiru Kabara Amirul Janshi sun yi kira ga gwamnan Kano da ma duk wani mai faɗa ji da su tsoma baki cikin wani yunƙuri na rarraba wasu manya-manyan cibiyoyi na ilimi da yaɗa addinin Musulunci da marigayi Sheikh Nasir Kabara ya mutu ya bari. Suke kuma ci gaba da zame masa sarƙatar jariya. Waɗannan mutane da suka shigo ƙarƙashin ƙungiyar Ahalus Suffati wal Jama'a ta bayyana cewar waɗannan cibiyoyi malamin ya yi su ne domin dai yaɗa addinin Musulunci, domin dai abin da yake nan a bayan ƙasa, har ta kai ya yi shahada ya koma ga mahaliccinsa. Kuma kyautuwa ya yi waɗannan cibiyoyi da malam ɗin ya samar ya kasance suna ƙarƙashin duk wani jagora da Allah ya baiwa gadon halifancin Malam Shak Nasir Kabara. A Shak Abdulkadir Bazallahi Kabara shine shugaban ƙungiyar, ya ce ba sa goyon bayan wancan yunƙuri.
Wannan ƙungiya tana jiyo propaganda akan abin da sarkin yaƙin Shehu Usman Dan Fodiyo ya kafa don tabbatar ɗariƙar Ƙadiriya ta tabbata har ila yawmal ƙiyamati. Malam ya kafa tirasu domin ilimi da musulunci ya ci gaba. Malam ya kafa ma'ahad domin ilimi ya ci gaba. Malam kwamiti ne ya haɗa gidan Ƙadiriya, aka fitarwa da Ƙadiriya gida guda ɗaya. Duk gidan Ƙadiriya na duk baƙadire ne. Duk musulmi gidan Ƙadiriya nasa ne. To muna jin propaganda cewa wasu suna yawo a gari suna cewa wai za a raba gadan, za a daddatsa tirasu, za a daddatsa ma'ahad a raba gado, za a daddatsa kanza a raba gado, za a daddatsa gidan malam. Wannan ko suwaye ba mu yadda da wannan ba, za mu kai su kotu.
Shi ma dai Nasir Ibrahim Ma'azzam Nasir Kabara ya ce su ne zuri'ar malam, kuma ya ce suna goyon bayan abin da malam ya ɗora su a kai.
Magana ta gaskiya, yadda ake faɗa, bakunan da suke faɗa ba ma zaton za su yi ƙarya. An ce akwai waɗanda suke faɗin cewa suna so a raba waɗannan gurare a basu domin su biya buƙatarsu. Ai wannan ba wajen gado ba ne.
To wannan kenan, Allah Ubangiji ya kawo mafita ya sanya mu dace. Sannan hankali sana'ar nan ta Ofe ta fara samun gindin zama a jihar Kano. Da fari dai wasu mutanen Cana ne suka kawo wannan sana'a ta Ofe, inda suka kawo ta ta hanyar sufuri. Ga duk mai buƙata sai ya sauke wata manhaja a wayarsa, sai ya kira masu babur su zo su ɗauke shi su kuma kai shi a cikin tsari mai rahusa. Sannan hankali aka neme su aka rasa a faɗin jihar Kano. Sana'ar Ofe da ta baburin a daidai sau yanzu a iya cewa ta zama tarihi, ko kuma sai buzunta. Sai kuma a baya aka samu ɓullar wani katafaren shago a unguwar Tal'udu, inda nan ma suke sana'ar Ofe, amma dai ta ba da hayar kaya, inda suke ba da shadda gizna akan 3,000 a matsayin wuni guda, su kuma ba da wani yadi mai suna Ishirin Kamaraya akan ₦300, ita kuma hula tangaran akan ₦500. Al'umma dai na kallon wannan hanya a matsayin wata hanya da ake sauwaƙa wa mutane waɗanda ba su da hali, sai su je su hayi wancan kaya su je su ci gallarsu, in ya so su mayar. Amma dai da alama harkar ta Ofe ta fara samun tagomashi a faɗin jihar Kano. Yanzu haka dai an buɗe wani katafaren kamfani a kasuwar Muhammad Abubakar Rimi mai suna Rufin Asirin Amarya, Wato dai ciki lafiya baka lafiya. Idan za a yi bikin amarya, ‘yan uwanta da iyaye an gaza an rasa yadda za a yi, kuma akwai buƙatar da a cancare, to sai a je wannan kanti a aro mata kayan kicin da suka haɗa da filasan cin abinci da tukunya masu kyau da sauran kayan ƙyale-ƙyale da ake sanya wa ɗakin girki. In ya so da zarar sun yi wata guda ko kuma mako 2 sai a kwashe, amma dai iya kuɗinka iya shagalinka. Wakiliyarmu Aisha Bala ta yi tattaki har zuwa shagon rufin asirin amarya, har ma ta zanta da mamallakin wannan shago, Malam Usman Mustapha, inda ya mata bayani dalla-dalla kan yadda ake amfani da kayan shagon nasa. Har ma ya ƙare mata bayani samfurin fa kayan iri biyu ne, akwai tukunya da ake ɗorawa a kan gas wacce tsarinta daban, akwai kuma wacce sai dai ki ado da ita, bayan sati 2 a zo a kwashe ki biya ₦30,000. Ya ce idan aka karya masa murfin tukunya ko kuma aka yi masa amfani da filas ɗin abinci, to akwai kuɗin da za a biya, matuƙar dai ba wanda ya kamata a zuba masa abinci ba ne.
Na kamar ɗakin amarya, a jikin stika ɗin namu ai za ki ga mun rubuta akwai na wata ɗaya, shine muka sa shi a 70,000, sati 4 kenan. Sati 2 kuma muka sa shi a 35,000 ne ina jin zai zama, sati ɗaya kuma 20,000.
A ɓangaren plasta na abinci da na shayi.
Ne to shine tsarin. Eh, ai da yake duk suna cikin set kawai na kayan kicin, in za a haɗa wannan na amarya set guda kenan, duk za a iya sa su a ciki.
Al'umma dai musamman ma mata na ganin cewar samar da kayan kicin na Ofe koma baya ne, domin kuwa kayan aro fa ba sa rufe katara. Kuma shi wannan Ofe tamkar ma wata hanya ce ta tonon silili. Wakiliyar tamu ta zanta da wasu mata waɗanda suka bayyana ra'ayoyinsu.
Ai wannan abu ci gaba ne ya samu. Ko ba komai ka huta da gorin dangin miji in an kai kaɗan su dinga rainawa.
Za ki iya yadda kenan ke ma a miki wannan haya ta Ofe?
Tsaf kuwa.
Gaskiya ina ga wannan abu kuma harka al'amari ne na ƙara taɓarɓarewar zamantakewa aure, a ce hayar kayan kicin.
To a cikin shirye-shiryenmu na gaba, insha Allah za mu ta bakin masana tattalin arziki don jin wai samar da kayayyaki na Ofe wai ci gaba ne ko kuma ci baya. Wai ina matsayin tattalin arziki game da Ofe? Shin gazawa ce ko kuma ɗagawa muka yi daga inda muka tsaya? Waɗannan tambayoyi da ma wasunsu su ne waɗanda muke sa ran jin amsoshinsu daga bakin masana a mako mai zuwa idan Allah ya kai mu. To a nan ma dai wasu gungun matasa ne da suka fito daga sassan jihar Kano suka shirya wani tattaki domin dai nuna adawarsu da ɗabi'ar nan ta mata ke yi na sauya launin fatarsu daga baƙi zuwa fari. Inda matasan suka ce bai kamata mata su riƙa sauya launin fatarsu da Allah ya musu ba. Sakataren wannan gangami mai suna Umar Abubakar Ahmad Sufi Ƙofar Mazugal shine ya sanar da mu, ga ma dai ƙarin bayanin da yawa Aminu Abdu Baka Noma.
Babban dai makasudin wannan gangami shine mu nuna duniya kuma mu nuna wa matan a matsayin mu na matasa cewa ba ma goyon bayan sauyin kalar fata, ma'ana bleaching da suke yi, su daina, su dakatar da shi, su tsaya a yadda Allah ya halicce su, hakan shine wayewa. Ranar Alhamis in Allah ya yarda 19 kenan ga watan uku.
To ai dama bai kamata mata su riƙa canza launi ba, ko da yake yanzu ma na ga su ma maza fa sun ara sun yafa. Kamata ya ma a wannan tattaki gaskiya ku nuna damuwarku kan yadda maza suka fi, nan ma ya kamata ku fi karkata. Yanzu kuma sai wani yanayi mai kama da kai kuka ni tagumi tun bayan da ƙasashen Jamus da Faransa suka ƙara sanya dokar zaman gida ta lockdown da kuma kulle ƙasashensu a mataki na biyu bayan da suka yi hasashen cewar akwai yiwuwar za a sake samun ɓullar cutar annobar corona a karo na biyu. Daga nan Kano kuma gamayyar jami'an lafiya ne da suka yi yaƙin murƙushe cutar coronavirus, wato dai da suka haɗar da likitoci da ma'aikatan lafiya da kuma malaman jiya da ma direbobin da ke ɗaukar motar nan mai wiwi suna zuwa suna ɗauko masu cutar corona a can Kwanar Dawaki. Su ne suka ce an yaƙi amma fa ana neman barinsu da ɗan kuturin bawa, inda suka ce a lokacin cutar corona su ma wasu su galibi cutar ta kama su da ƙyar ma da su ɗin goshi suka tsallake rijiya da baya. Amma kuma sai gashi a daidai wannan lokaci bayan da gwamnati take ganin komai ya lafa, sai ga su kuɗaɗen allowance allowance ɗin nasu ina neman makalewa, inda suka ce a wannan lokaci suna bin kuɗi akalla sama da watanni 3 ko 4. Illa iyaka dai sun ce an kira su a wannan wata an ba su kuɗin wata ɗaya wanda suka ce ba zai kashe musu kishirwa ba. Don haka waɗannan ma'aikata da likitoci suke roƙon Kadimul Islami kan yi wa Allah da ma'aiki ya sanya a biya su kuɗaɗensu waɗanda suke bi. Kan wannan dalili ma filin Inda Ranka ya ƙoƙarin jin ta bakin kwamishinan lafiya na jihar Kano Dr. Kabiru Ibrahim Tsanyawa, amma dai mun iya bakin ƙoƙarin mu dan jin ta bakin nasa, amma dai haka mu bai cimma ruwa ba. Za mu jingine wannan magana a nan. To wannan kenan.
A makon nan da muke ban kwana da shine filin Inda Ranka ya yi ta bibiyar kuɗaɗen alawus alawus na matasan nan da suka yi aikin rabon maganin zazzaɓin cizon sauro a faɗin Kano, wanda a baya galibin matasan jihar Kano suka koka kan yadda suke zargin ƙananan hukumominsu sun yi rubda ciki akan kuɗaɗen nasu. Amma bayan zurfafa bincike sai a gano cewar akwai wata cibiya ta musamman a nan Kano haɗin gwiwa da ƙasashen Turai waɗanda su ne suke ba da maganin ake rarrabawa ga al'umma. Wanda kuma kuɗaɗen ma'aikatan na naira 46,000 daga can kuɗaɗen za su fito ba daga hannun ƙananan hukumomi ba. Kamar yadda muka alƙarwata wa mai sauraro cewar za mu ta bibiyan waɗancan cibiyoyi har ma da wani kamfani da ma ƙungiyoyin ƙasashen waje waɗanda su ne da alhakin ba da waɗannan kuɗi. A wannan karo dai mun ci nasara domin ku wakilin Aminu Abdu Baka Noma ya yi ƙoƙarin lalubo Dakta kuma kwamarar Babangida Musa, wanda kuma shine shugaban sashin kula da zazzaɓin malaria na jihar Kano, har yi masa cikakken bayani kan matsayin kuɗaɗen waɗannan mutane. Har ma ya ce gajan haƙuri ma fa suka yi, domin ku ana dab da biya su jim kaɗan bayan kammala tantance su.
Shi wannan maganar biyan kuɗaɗen magani, wannan hukuma Malaria Consortium su ne suke da alhakin daga ɓangaren su biyan duk wanda ya samu kansa a cikin wannan aiki na wannan rabon magani da aka yi, wanda zuwa yanzu an biya zagaye uku na wannan wata 4 da aka yi, kuma yanzu muna sauraren zagaye na huɗu. Saboda haka wanda suke tunanin ba su ga kuɗin su na zagaye na huɗu ba, to su saurara, an Allah ya daga nan zuwa ƙarshen satin nan za su gan shi.
Kwamarar Babangida Musa Gwarzo kenan, Allah kuma ya warware. Kamar yadda muka alƙarwata wa mai sauraro cewa za mu ji ta bakin hukumar tsara birane ta jihar Kano wato KNUPDA kan matsayin tashin tantabarun huɗu da hukumar ta yi masu sana'ar sai da dabbobi a jikin dutsen Goron Dutse. Yau dai hukumar ta tsara birane ta magantu. Har ma daraktan tsara birane na wannan hukuma wato Lurwani Baita ya shaida wakilin namu Baka Noma cewar gwamnati ta yi abin ne bisa tsari. Illa iyaka masu dabbobin ne ba su fahimci abin da take nufi ba. Har ma yau wakilin namu ƙarin haske cewar gwamnatin Kano ta alkawarta taso masu sana'ar samar da kujeru da gadaje a kasuwar Sabon Gari wanda su ne za ta dawo da su wajen. Amma a cikin bayanin nasa ya ce gwamnatin Kano ta ce ba za ta tabar da masu sana'ar sai da dabbobi ba.
Rashin fahimta ne ya sa ma har suka yi korafin. Da sun tsaya a hankali muka samu fahimtar juna, muka yi musu bayanin shin ma wani shiri gwamnati take yi. To a ƙoƙarinmu na kada mu ga mun taɓar da su waɗannan wanda abun ya shafa, kamar misali 'yan kujeru yanzu da su ake magana, shine muka yi ƙoƙari mu samo musu wani wuri wanda ya fi dacewa da kasuwanninsu. To shine muka samo wani wuri na gwamnati. A wannan gurin da su waɗannan mutane masu ƙorafi suke, a nan gwamnati ta yi shirin za ta dawo da 'yan kujeru.
To Allah ya sa mu dace. A nan kuma shahararriyar matan nan Hajiya Hadiza Almar'atu Saliha a bana ma tana kira ga mata musamman waɗanda ke dab da angon cewa zuwa ɗakunansu na aure cewar kada i zamanto an yi nama ya da huromo ɗanye, wato dai an shirya amarya an zuba mata kayan ɗaki da ƙyalaƙyalai amma kuma ba ta da sinadarin sirrin gyaran jiki da kuma zama da miji. Don haka Almar'atu Saliha ta ce ƙofa a buɗe take da amare da ma dukkanin al'umma da a taho gidanta domin ta shirya wata gagarumar lacca. Gidan nata dai na nan a Gadon Ƙaya, Barau Ino Street, kusa da masallacin Gadon Ƙaya. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Ana kuma shugaban kwamitin amintattu na ƙungiyar Yakasai Student Association da ke ƙarƙashin Yakasai Zumunta, wato dai Salihi Yusuf Yakasai, ya yaba wani bawan Allah bisa yadda ya ba wa ƙungiyar ɗalibai ta Yakasai Student Association kwamfutoci guda 25 da kuma samar musu da CBT Center da 'yan Yakasan za su ci gajiyarta musamman ma a lokacin zana jarrabobi na JAMB da dai sauransu.
A ƙarƙashin wannan ƙuduri namu akwai Alhaji Shazali Hassan Yakasai wanda ya bamu kwamfutoci guda 25. Wannan namijin ƙoƙari ne, kusan ya share mana hanyar nan ta CBT Center, ƙudurin da muke so za mu cimma. Sannan muna da standby generator wanda zai ɗauke mu gaba ɗaya wannan abin. Sannan muna da space ɗin da duk za mu yi wannan abubuwan. So da wannan ne muke neman waɗanda suke a Yakasai, waɗanda suke sauraron Freedom Radio, cewa su shigo su taimaka mana domin cimma wannan buƙata ta ɗaliban Yakasai.
Shi ma dai Sabi'u Mustapha Yakasai guda ne daga cikin masu kishin wannan unguwa ta Yakasai.
Ya kira ga wasu matasa da ke ƙoƙarin kawo na ƙasu a ƙungiyarsu ta Yakasai Zumunta kan su yi wa Allah da ma'aiki su zo a tafi tare, domin kuwa duk wanda yake da kishin Yakasai a zuciyarsa to kamata yi ya zo a gudu tare a tsira tare, ba ƙoƙarin gabatar da tashin tashina ba.
Ba za ka iya hana kowa ya faɗi albarkacin bakinsa ba, amma mun muna kwasa da roman demokradiyya ta wannan ƙungiya, wanda ba za mu ce komai ba ga iyayen ƙungiyar tamu kamar irin su Awali Mudi, a Kabiru SKY da kuma su Shazali da kuma muka su Alhaji Ahmad Dan Arewa da sauransu. Muna godiya gare su, ba abin da za mu ce musu dai mu ce mun gode musu. Sannan hata wanda suke faɗan abubuwa daga a gefe, ina kiran hankalinsu su zo mu haɗu don mu taimaka wannan unguwa ta tashi gaba.
Sabi Mustapha kenan, mai kishin unguwar Yakasai a nan Kano. Kafin mu je ga Bashir Sharfaɗi da zai shigo da saƙonnin rayoyinku, filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta Sunusi Mustapha mai neman naira 38,000 a matsayin kuɗin da za a yi gwaje-gwaje a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Sai kuma takarda ta wata mata mai suna Hadiza Abubakar wacce take fama da kansar bakin mahaifa. Wannan baiwa Allah dai mai suna Hadiza Abubakar ya asalin sheka ce gidan leda, ƙaramar hukumar Kumbotso. Da dai ta ce a baya sun rubuta takarda ne zuwa Manira Babba Ɗan Gundi, wato dai ɗan majalisar su mai wakiltar su a tarayyar ƙasar nan. To amma dai har yanzu shiru, da haka suka karkato da wannan takarda suka kata hannunmu inda suke neman tsabar kuɗi har naira 400,000 da ɗoriya a matsayin kuɗin da za a yi mata aiki. Wannan baiwa Allah ta ce a yanzu haka suna da naira 250,000, da haka take roƙon ku ya bayan Allah da a samu a taimaka mata da sauran kuɗaɗen da za a yi mata aiki. In ma da hali idan shi Manira Babba ya ji ya taimaka mata, tunda dai daman asalin takardar tasa ce. Sai kuma takardar wata ɗaliba mai suna Bilkisu Muhammadu da ta samu gurbin karatu a Kano State Polytechnic, inda wata ɗaliba take neman 19,000 da ɗoriya a matsayin kuɗin da za ta yi registration. Ta ce da ita da 'yan uwanta sun iya bakin ƙoƙarinsu sun kuma kasa, da haka suke roƙon ku ya bayan Allah da a samu a taimaka. A madadin kafatanin 'yan kasuwar Kano, shugaban 'yan kasuwar Kano MD na kasuwar Sabon Gari Alhaji Uba Zubairu ya kasai yana farin cikin gayyatar 'yan uwa zuwa ɗaurin auren sakataren ƙungiyar kasuwar Ƙofar Wambai Alhaji Aminu Mustapha Sharifai tare da amaryarsa Zainab Ayuba Mai Siddo, wanda za a yi a ranar Lahadi 1 ga watan 11 shekara 2020 da misalin ƙarfe 10:30 na safe. Za a tara Sharifai Waitaka gidan Malam Abba mai tafsiri, daga nan kuma za a tafi gida mai lamba 133 Ƙofar Wambai, gidan Alhaji Awali Mai Siddi, titin zuwa kasuwar Kurmi. Sanarwa daga shugaban kasuwar Ƙofar Wambai Alhaji Kabir Abubakar Tsamiya Mariri. Yanzu kuma ga Bashir Sharfaɗi ya shigo ɗauke da sakonnin ra'ayoyinku.
Gaskiya abin da matasa suka yi bai min daɗi ba, saboda masu bilitin suna burge ni, a cewar Jibril Yahaya daga birnin Beijing na ƙasar China. Kai, gaskiya ya kamata a baiwa jami'an lafiya haƙƙinsu, musamman saboda yadda suka sadaukar da ransu wajen kawo ƙarshen COVID-19. Sako daga Yusuf Abubakar Mai Jamfa daga jihar Gombe. Ita kuwa Kairat Abdallah cewa ta yi, yanzu ai su ma maza suna matsitsikewa, sai ka ga gaye har gaye, amma da kin kalli kafarsa ko hannunsa sai ki ɗauka gasasshiyar doya ce. Kuma dai kuna iya aiko da naku ra'ayoyin ta shafinmu na Facebook, wato Freedom Radio Najeriya. Ra'ayinku ne ba ra'ayin Freedom Radio ba.
A gaida Bashir Sharfaɗi goga ka san hanya. Duka duka kuma a nan shirin Inda Ranka Zai daga aya a madadin Madugu uban tafiya Nasiru Salisu Zango, Aminu Abdu Baka Noma, sai kuma Bashir Sharfaɗi, Abrahaman Hamisu na Madina da Abrahaman Ado Baba su ne suka sarrafa na'ura don sadan da ku. Ni kuma Yusuf Bala Abdallah nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.